An ce ya kashe kansa a cikin gidan yari, amma shin gaskiya ce ko a'a bai kashe kan nasa ba, kashe shi aka yi? Kuma gaskiyar ko tafi haka duhu? A yau za mu shiga tarihin Jeffrey Epstein, daga talaka zuwa attajiri, daga sirri zuwa fallasa. Wannan ba labarin mutum ɗaya ba ne, labari ne na kuɗi, iko da sirrin da aka ɓoye wa duniya tsawon shekaru. Yau ni zan fito na gaya muku. Jeffrey Epstein, shegen ɗan iska, wadda ake kiransa shedani na biyu, shedani na biyu a duniya, wadda yake da iko da kuɗi da mulki da power, wadda shi yake juya sarakanan duniya, shi yake juya attajiran duniya, shi yake juya wadda suke da iko a duniya. Subhanallah. Wannan foto da kuke gani shine foton Jeffrey Epstein, wato shedani na biyu a duniya. Jeffrey Epstein an haife shi a shekarar 1953, wato shekara ta 1953, a Brooklyn, New York da ke ƙasar Amurka. Ya fito ne daga iyali talakawa, inda familin shi duka talakawa ne, both mamashi da kuma baban shi, da kuma tarihin inda ya iso. Tun yana matashi an san shi da kaifin basira, mutum ne mai ilimi, mai hangen nesa, mutum ne mai ilimi na finance, musamman a lissafi da ilimi na kuɗi na duniya. Abin mamaki a nan shine yadda mutum ba tare da cikakken ilimi ba ya shiga duniyar manyan masu kuɗi na duniya. Daga shekarar 1980, Epstein ya fara hulɗa da attajirai na duniya, celebrity, 'yan siyasa na duniya. Wai ba 'yan siyasa kalan namu na Najeriya ba, a'a, 'yan siyasa na duniya wanda suke siyasa a duniya ya fara hulɗa da su. 'Yan siyasa ne, manyan 'yan kasuwa ne, manyan celebrity ne. An ce ya manyan celebrity ne, manyan masu kuɗi, sarakanai na dukkan duniya ya fara hulɗa da su. An ce dalilin da yasa yake hulɗa da su, yana taimaka musu wajen sarrafa kuɗi, ɓoye kadarori da kuma hulɗar sirri, wato kalan abubuwa da ya shafi sirri. Daga nan kuɗin sai ya ƙaru sosai, amma tushen kuɗin ya zama tambaya. Da shin Jeffrey Epstein kuɗin nan nashi black money ne ko ba black money ba? An jima ana tambayarsa, shi kuma yana cewa kawai ya yi earn kuɗin ne. Wasu kuma sun ce sarrafaran mata yake ya tara kuɗi da kuma miyagun abubuwa. Shin menene tambayan ana? Jeffrey Epstein ya mallaki gidaje masu tsada a New York da kuma Florida. Ya mallaki jirgin sama da kuma jirgin ƙasa. Yana da wani tsibiri a wato Caribbean Epstein Island. Rayuwarsa ta cike da tarurrukan sirri na manyan masu kuɗi da attajirai da sarakanai na duniya. A farkon shekara 2000, 'yan mata ƙanana sun fara bayyana suna cewa an yaudare su, an yi musu amfani ta hanyar kuɗi da iko, aka maida su bayi. A 2008 aka kama Epstein Jazz. A lokacin alƙalai da lauyoyi manya na duniya suka yi ca a kan shi, suka sa masa ido cewa lalle a yi bincike a kan shi akan maganganun da mutane suke faɗa a kan shi. Epstein ya amince da wani laifi a Florida da ya yi, amma ya samu hukunci mai sauƙi sosai. Ya yi kwanaki kaɗan a gidan yari, wato kurkuku. Ana zargin an yi masa rangwame ne saboda manyan mutane da ya sani a duniya da kuma manyan mutane da yake alaƙa da su a duniya. Wannan abin a lokacin ya jefa Amurka da duniya cikin mamaki cewa waye ne shi Jeffrey Epstein da ya fi ƙarfin doka? Me yasa shi ba za a masa hukunci daidai yadda ake kowa ba? Shin ko dan yana tare da manya ne, ko kuma dan yana tare da masu madafan iko ne, ko kuma dan shi ne shugabansu? Abin ya ba wa ƙasar Amurka da duniya mamaki. Daga baya har aka zo aka basa. A 2019 an sake kama Epstein, an tuhume shi da safarar mutane da lalata da yara ƙanana. A 2019 still aka sake kama Epstein, ana zarginsa cewa yana safarar mutane, sannan an tuhume shi da safarar mutane da lalata yara ƙanana. A wannan lokaci shaidar ta yi yawa a duniya, inda duniya kowa ya sa masa ido, sunayen mutane sun fara fitowa cewa shi Epstein mutumin banza ne. A watan August 2019 aka samu gawarsa a prison ya mutu. Gwamnati ta ce kashe kansa ya yi, inda wasu kuma suke zargin cewa shi ya kashe kansa, wasu kuma suke zargin cewa an kashe shi ne saboda kada ya fallasa sirrika na manyan mutane da yake da shi na duniya. Menene Epstein files da ake ta faɗa? Ana da cewa Epstein file, Epstein files. Bayan mutuwarsa, Kotuna na duniya sun fara sakin takardu, sunayen mutanen da suka yi hulɗa da shi, bayanan jirage, saƙonni da shaidu da duk wasu bayanai na Epstein da suka yi alaƙa da manyan masu kuɗi na duniya ya fara fita. Inda ake samu bayanan cewa bayanan da ake samu yana nuna cewa kai, abubuwan babu daɗin ji. Shin doka tana aiki akan kowa a duniya? Doka ba ta aiki akan Jeffrey Epstein. Fargaba ga manyan mutane, 'yan siyasa, attajirai, celebrities, masu kuɗi, sarakanai na duniya sun fara tsoron fallasar gaskiya. Sauya yadda duniya ke kallon iko da kuɗi. Epstein ya nuna cewa kuɗi da iko na iya ɓoye laifi, amma ba har abada ba. Ƙarfafa muryar wanda aka zalunta, yara, mata sun samu ƙarfin gwiwa, an ƙara yawan shari'o'in cin zarafi. Jeffrey Epstein ba wai mutum ɗaya ba ne, alamar wata duhu ce a duniya inda iko da kuɗi ke kare masu laifi. Tambaya ita ce a nan, shin Jeffrey Epstein in yana raye? Tambayar ita ce a nan, nawa ne gaskiyar da har yanzu ba a faɗa mana ba? Shin da gaske ne doka baya aiki akan masu kuɗi da iko da mulki a duniya?